Wallahu yuridu al-akhirah, shi kuma Allah lahira yake so, ita kuma ya kamata ku ku so. Wallahu azizun hakim. Ko da Allah ya nufi a kashe su, saboda shi mabuwayi ne kuma mai hikima ne, akwai hikima cikin kashe su. Dan an kashe su, sauran kafirin da can Makka za su fita da su. Duk wanda yake wata barazana ko wata ƙarya take iba shi, ko wani ƙarfi yake tura shi, ko wani yake zuga shi, in ya ga an yi haka, kuɗi ko ƙarewa za su yi. Ɗan lokaci ne za a neme su kuma babu. Amma an kai su lahira, to an yi maganin wasu miyagun, an yi maganin wasu da suke shirya su kawo hari. Shi a hikima. Laula kitabun min Allah, ba dan littafi da ya gabata daga Allah ba, walaula kitab, laula kitabun min Allah sabaq, ba dan littafi da ya gabata daga Allah ba, lamassakum fima akhadtum azabun azim, da azaba mai girma ta kama ku, ta shafe ku akan abin da kuka karɓa hannunsu. Wannan abu da kuke ganin kamar wani amfani ne, kuka karkata akan karɓa kuma kuka karɓa. To ba dan littafin Allah da ya gabata ba, to lallai da azaba mai girma ta kama ku. To bayan Allah ya faɗi wannan, dan wannan an yi shi ba an yi shi ne kafin izinin a ci ganima. Da yanzu kaga wannan kuɗin sun zama ganima. To kuma cin ganima a lokacin da aka yi wannan aiki na karɓar fansa hannun kafiran nan ba halatta cin ganima ba. To sai daga baya Allah saboda tausayinsa da jin kansa ga bayinsa sai ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. To yanzu kan an halatta muku cin ganima, ta fansa ce, ta kaya ce da aka samu na kafirai a wajen yaƙi, an dai halatta muku cin ganima, ku ci ta akan halal cikin jin daɗi. Yanzu ka an ba da izini, amma wancan da kuka yi ba da izini kuka yi ba, shi yasa Allah ya wancan waɗanda ya yi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai kuma jin kai. Kaga ya umarce su da jin tsoro, sannan ya umarce su ko kuma ya shaida masu cewa shi mai gafara ne mai jin kai. In suka ji tsoron Allah suka bar yin aikin da ba a umarce su ba, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Ko kuma lokacin suka yi wani abu wanda ba daidai ba, su sani shi dai Allah mai gafara ne mai jin kai. Cewar Allah ma kana li nabiyyin, bai kamata ga annabi, manzo Allah, Allah yake nufi annabin shi, annabin ƙarshe, an yakuna lahu asara, ya zama yana da ribatattun yaƙi. Kalmar asara jam'i ne na asir. Asir mufradi ne, dan fursuna ko ribataccen yaƙi. To da Allah na nufin da yawa, don wa'annan suna da yawa, su 70 ne. To sai ce asara, ribatattun yaƙi. Bai kamata ga annabi ya zama yana da ribatattun yaƙi har ya tsaya yana tunanin karɓar fansa a wajensu don ta zama ganima ga musulmi. Hatta yuskhina fil ard, turiduna arada dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Mun ji wannan. Amma cewa Allah laula kitabun min Allah, magana ce mai faɗi. Kitabun min Allah me yake nufi? Don kutubun lahi suna da yawa. To wani kitabu Allah ke nufi a cikin wannan aya da ya ce walaula kitabun min Allah? Lauhul mahfuz dai kitabun ne. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Wannan kitabu ne. To shi Allah ke nufi a nan? Qur'ani kitabu ne. Shi Allah ke nufi? Akwai abubuwa masu ɗaukar ma'anar kitabu daban-daban, duk da ba kutubu ba ne, amma ma'anarsu tana ɗaukar ma'anar kitabu. To wannan yasa malaman tafsiri suka fassara ma'anar kitabu da ma'anoni daban-daban. Kowace ma'ana da suka faɗa cikin ma'anoni guda biyar tana ɗaukar ma'anar kitabu.
Don haka wani kitabu ake nufi a nan da Allah ya ce laula kitabun min Allah sabaka, ba dan littafin Allah da ya riga ya gabata ba? Wani littafin? Malaman tafsiri cikin abin da suka fassara kitabu da shi a nan abubuwa ne guda biyar. Da haka Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir ya tattaro su wuri guda. Abu na farko da ke da ma'anar kitabu shine Ummul Kutubi, shine Lauhul Mahfuz, wanda Allah ya rubuta komi da ya kaddara faruwarsa a cikin shi. To a cikin Lauhul Mahfuz Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya rubuta cewa zai halatta cin ganima. To ba don wannan rubutu da ya yi ba na cewa zai halatta cin ganima daga baya ga mayaka. To ba don wannan rubutu da ya yi ba cewa ganima za ta halatta, don can baya ganima ba ta halatta ga mayaka. Can annabawa da suka gabata in an yi yaƙi, ko ba dukkan annabawa suka yi yaƙi ba, ba dukkan annabawa suka yi yaƙi ba. Ka duba Qur'ani za ka Annabi Musa an umarci al'ummarsa da su yi yaƙi, suka ji tsoro, suka ƙi yin yaƙi. Annabi Isa ko al'umma ta gaba ɗaya ba ta yi yaƙi ba. Irin su Annabi Dawud da Annabi Suleiman su ne suka yi yaƙi da sauran annabawa. Don ba kowane annabi aka wajabta ma jihadi ba, ba kowane annabi aka farlanta ma yin yaƙi ba. Za a ga wani an farlanta mutane sun ki, kamar Annabi Musa, wanda mutane suka kai ga ce mashi idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Saboda tsaurin kai sun tsorata, an ce ku je cikin garin ku yaƙi, sun san kuma katta a cikin garin. Sun ce wallahi ba za mu shiga ba, ta yadda kai da ubangijin ku yaƙi. Wanda wannan yasa Allah ya horar da su suka shekara 40 cikin ɗemuwa. Annabi Musa kuma Annabi Isa shi ba yi jihadi ba cikin al'umma ta haka annabawa da dama. Amma waɗanda aka farlanta jihadi a cikinsu, wannan wanda ya sa ka gane wato babu kamar sabon annabi. Yanzu kana tunanin sabon su ce mashi idhhab anta wa rabbuka faqatila? Ba su faɗi wannan ba. Ai ma sun ce ma annabi mu ba za mu faɗa maka haka yadda Bani Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa ba. Su muna mu suka ce mu muna ce maka tafi, muna tare da kai. Za mu yi yaƙi. Ga tarihin su nan na yaƙoƙa da suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tura su da ya su kaɗai suka je suka yi yaƙi. Suka zama abun buga misali. Allah ya ƙara masu yadda. An gaishe ku sabon manzon Allah. Ƙwarai. An gaishe ku sabon manzon Allah. To Allah ya san cewa al'ummomin da suka gabata da aka farlanta ma annabawansu da su jihadi ba halalta musu cin ganima ba. Su ganima a wurinsu za su tattara ta ne. Ko da allura ka ɗauka cikin ta aka ɓoye, to sai asiri ya tonu. Dan wuta ke saukowa daga sama ta shanye ganimar. In ko akwai wani abu da aka ɓoye, za ta ke saukowa sai an mai da wannan abu. Amma mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayin mu a wurin Allah da son mu da Allah yake yi da falalar da muke da ita a wajen Allah, sai Allah ya halatta mana cin ganima. To lokacin da aka karɓi fansa a hannun mutanen nan su 70, a lokacin ba halatta cin ganima ba. Shi yasa da aka karɓi wannan fansar Allah ya faɗa ya ce dan me aka yi haka? Hakan ba daidai ba ne. To ƙarshe kuma ya ce walaula kitabun min Allah sabaqa, ba dan littafin Allah da ya riga ya gabata ba. To shine muke kai, wanda littafin Allah ne. Mataki na farko suka ce Lauhul Mahfuz ne. A cikin shi Allah ya rubuta cewa lallai zai halatta cin ganima. Kuma gashi ya halatta, ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Can baya ma mun ji wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa aka faɗi yadda zama za a kasafa ganima da an riga an halatta ta. Mun ji kason, mun ji da ake kasafawa, mun ji wanda ake ba. To nan da ya ce walaula kitabun min Allah sabaqa, ba dan wani littafi Daga Allah wanda ya riga ya gabata ba? Suka ce Lauhul Mahfuz ne, a cikin shi ya rubuta cewa zai halatta cin ganima. Abu na biyu suka ce kitabun lahi a nan ɗauke azaba da Allah ya yi ga wannan al'umma, cewa ba zai halaka al'ummar annabi ba duka. To shine walaula kitabun min Allah, sai zama kitabun abin da Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz ne na cewa al'ummar annabi Allah ba zai azabtar da ita gaba ɗaya ba. Sai zama azabtarwa ita ce yake nufi da kitabu. Sai kuma abu na uku cikin ma'anar walaula kitabun min Allah sabaqa, cewa alƙawalin da Allah ya yi wa mutanen Badar ne. Mutanen Badar saboda ƙoƙari da suka yi, Allah ya ɗaga musulunci ta hanyar su don ƙoƙarinsu da ba da lokacinsu da ba da jininsu da ba da kawunansu da suka yi har aka ci nasara. To sai Allah ya ce ku tahi, na gafarta maku, ba zan muku azaba ba har abada. Ku je ku yi duk abin da kuka dama. To wannan magana da Allah ya yi ita yake nufi da walaula kitabun min Allah sabaqa. Ba dan littafin Allah da ya gabata ba na cewa mutanen da suka halarci yaƙin Badar dukkaninsu Allah ya gafarta musu, su ma je su yi abin su ya dama a duniya, su dai ɗan aljanna ne. To ba dan wannan alƙawari aka rubuta cikin littafi ba, da azaba mai raɗaɗi ta kama su. Haka cikin ma'anar walaula kitabun min Allah sabaqa shine wato cewa mai laifi in yayi laifi ya nemi gafara za a gafarta mashi. To Allah ya san kun san laifi laifi ne, kuma wanda ya shi a cikin ku yana gaggawa ce Allah na tuba, Allah na bari, Allah ka yafe ni. To Allah ya san kuna haka. To ba dan wannan ba da lalle azaba ta shafe ku. Shi ma wannan ya shiga cikin walaula kitabun min Allah sabaqa. Haka abu na biyar shine ayyukan da kuka yi na zunubai ƙanana ko ayyukan da kuka yi na zunubai ƙanana, Allah ya alƙawarin zai gafarta su ko ba tuba. Da Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka nisanci manya za mu gafarta muku ƙanana. To wannan yana cikin abin da kuka yi na ƙananan zunubai. To walau la kitabu min Allah, ba dan abin da ya gabata na littafi daga Allah ba na cewa in kuka yi ƙananan zunubai Allah na gafarta maku. To duk wa'annan abubuwan da muka ji suna shiga cikin ma'anar walaula kitabu min Allah, duk suna shiga ciki, ba wai saɓani ba ne. Duk wa'annan abubuwan suna shiga, dan duk wa'annan abubuwan ka tattara su rubuce suke a Lauhul Mahfuz, ko ba haka ba? Duk wa'annan abubuwan da muka ji bayan Lauhul Mahfuz duk a cikin Lauhul Mahfuz suke. Haka wannan babu cin karo tsakanin wannan, kada wani ya ce an samu cin karo tsakanin wannan da wancan ko kusa. To ba dan littafin Allah da ya riga ya gabata ba wanda ya ƙunshi duk wa'annan ma'anoni da muka ji, lamassakum fima akhadtum azabun azim, da lalle azaba mai girma ta shafe ku. Don haka yanzu an maku rangwame, an yafe maku, an halatta maku cin ganimomi. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga cikin abin da kuka samu na ganima na halal, wato yana halal gare ku kuma mai daɗin ci. Wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. قال الإمام أحمد حدثنا علي بن عاصم عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال استشار رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس في الأسرى يوم بدر. Sannan Ibn Kathir ya kawo hadisi daga cikin Musnad na Imam Ahmad, Muslim ma ya rawaito shi, cewa annabi ya shawarci sahabbai game da ribatattun yaƙin Badar. Faqala, sai ya ce inna Allaha qad amkanakum minhum. To jama'a, kafiran da suke muku barazana yau gashi sun shigo hannunku, Allah ya ba ku dama kun kama su, ga su yanzu a hannu. فقام عمر بن الخطاب فقال يا رسول الله أضرب أعناقهم. Da aka zo kan Umar ya ce ya Rasulullah, kawai mu cire wayayensu, mu sassara wayayensu kawai, ni shi ita ce shawara ta, a kakkashe su. Fa'arada anhu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kawo da kai, bai kula da shawarar shi ba. ثم عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا أيها الناس إن الله قد أمكنكم منهم. Sai ka ce jama'a, ya ku mutane, Kafiran nan masu muku takama da reni, suna rena ku, sun zo su yaƙe ku, ga shi yau ga su ga hannunku. Wa inna ma hum ikhwanukum bil amsi. Da ko jiya yan uwanku ne, yau sun zo maƙiyanku, sun zo sun yaƙe ku, kuma Allah ya taimake ku ga su hannunku. Faqama Umar faqala ya Rasulullah, shi ne makaranta ko? Umar ya tashi ya ce ya manzo Allah, adrib a'naqahum. Fa arada anhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kauda kai daga barin Umar. Thumma ada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah ya sake maimaita wannan magana. Fa qala lin-nasi mithla dhalik, ya ce mutane, ya kara fuskantar mutane irin wannan magana. Fa qama Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu fa qala ya Rasulullah, nara an na'fu anhu. Sai Abubakar Siddiq ya ce ya Rasulullah, ni kam ina ganin mu musu afuwa, mu yafe musu, wa in ta'fu wa tasfahu, ko ba haka ba, ko yaye mu ƙyale, wa an naqbala minhum fida, makarbi fansa a wajen su. Qala fa dhahaba an wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma kana fihi min al-gham. Kai sai manzo ya ji sanyi da wacce magana ta dan taba manzon Allah ta Umar cewa a kashe su, dan shi ba haka ya so ba. To da ya ji cewa ai masu afuwa a karɓi fansa a wurin su, to sai ya ji daɗi. Damuwar da ya samu kan waccan magana ta Umar sai ta yayi. Fa afa anhum, sai masu afuwa, wa qabila minhum fida, ya kuma karɓi fansa a hannunsu. Qala wa anzala Allahu azza wa jalla walaula kitabun min Allah sabaqa. Sai Allah saukar da wannan aya, ba don littafin Allah da ya gabata ba, da azaba mai girma mai tsanani ta shafe ku. وقد سبق في أول السورة حديث ابن عباس في صحيح مسلم بنحو ذلك. Sai Ibn Kathir ya ce mana hadithin Abdullah ibn Abbas ko hadithin, na'am, Abdullah ibn Abbas da ke da irin wannan ma'ana ya riga ya gabata. Wa qala al-Amash, sai ya ci gaba da kawo ruwayoyi irin wa'annan wanda kamar maimai ne, illa dai ruwayoyi ne daban-daban, cikinsu akwai yadda suka tabbata suka inganta, cikinsu kuma akwai masu magana, amma dai wajen ma'ana duk suna da ma'ana ɗaya ce irin wannan da muka ji. Ko Muslim ma ya rawaito, da haka abin da ya inganta a Muslim da cikin Sunan da kuma Musnad ya wadatar. Ga sunan dai hadisai daban-daban har ya zo wajen walaula kitabun min Allah, sai ce ai lakum bil maghfirati wa nahwihi, ya ce ba dan gafara Allah da ta gabata ba. A cikin Qur'ani Allah ya riga ya alƙawarin zai gafarta muku, to da azaba mai radadi ta kama ku. Da aka yi ta biyowa game da ma'anar walaula kitabun min Allah wannan da muka ji. Sannan Allah ya ce, sannan ya ce wali hadha qala ta'ala, da haka Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga abin da kuka samu na ganima halal wanda yake mai kyau ko mai daɗi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai kuma jinƙai ne. وقد روى الإمام أبو داود في سننه حدثنا عبد الرحمن بن المبارك العيشي حدثنا سفيان بن حبيب حدثنا شعبة عن ابن أنيس كو عن بس عن ابن شعثاء عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جعل فداء أهل الجاهلية يوم بدر 400. Nan kuma yana bayanin adadin abin da kowannensu ya biya. Dama bayanin da ya zo akan adadin da kowannensu ya biya bayani ne mai faɗi. وقد استقر الحكم في الأسرى عند الجمهور العلماء أن الإمام مخير فيهم. Da ma daga baya, bayan Allah ya wannan faɗa akan karɓar fansa da aka yi kafin ya ba da umarni, to daga baya saboda jin Allah da baiwashi ya kuma halatta karɓar fansa a hannun ribatattun yaƙi. Da haka Ibn Kathir ya ce hukunci ya riga ya tabbata a wajen mafi yawan malamai cewa idan an yi yaƙi aka kamo ribatattun yaƙi, sarkin musulmi yana da zaɓi, ko dai ya kashe su ko ya karɓi fansa a wurinsu. In sha'a katala, In ya ga dama ya kashe su gaba ɗai, kama fa'ala bi Bani Quraiza, kamar da shi manzo Allah ya yi ga ribatattun Bani Quraiza, ya kakkashe su. Wa in sha'a fada bi malin kama fa'ala bi asra, kama fu'ila bi asra Badr. In kuma shugaba sarkin musulmi ya ga dama, sai ya karɓi fansa kamar da aka karɓa ga mutanen Badar. Aw mimman usira min al-muslimin kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tilka al-jariya wa ibnatiha allatayn kanata fi Bani Salama ibn Akwa, haythu raddahuma wa akhadha fi muqabalatihima min al-muslimina alladhina kanu inda al-mushrikin. Sun kuma ya ga dama ana ya canji ribatattun musulmi mayaka da suke hannun kafirai, sai a ce, to, ku ba mu ribatattun da ke hannunku, mu kuma ba ku wanda suke hannunmu. Duk wannan zaɓi ne ga sarkin musulmi. Wa in sha'a istaraqqa man asar, in kuma sarkin musulmi ya ga dama sai mai da su bayi, su yi bauta hannun musulmi. Duk dai musulmi na da wannan. Hada mazhab al-imami ash-Shafi'i wa ta'ifatin min al-ulama. Wannan ita ce mazhabar Imamu Shafi'i da kuma wasu malamai. Sun ce lallai duk lokacin da aka yi yaƙi, za a bar aka samu kuma ribatattun yaƙi, to za a ban ma sarkin musulmi zaɓi cikin wa'ina abubuwan da muka faɗa. Zai iya yin ɗaya daga cikinsu, ko dai ya kashe, ko ya karɓi fansa, ko a yi canjin wato 'yan fursuna. وفي المسألة خلاف آخر بين الأئمة مقرر في موضعه من كتب الفقه. To amma wannan matsala ba kauli ɗaya take da shi ba, matsala ce da take da saɓani tsakankanin malamai. Kamar shi Ibn Kathir ya zaɓi mazhabar Shafi'iyya dan yana ganin ta fi dacewa saboda dalilan suke ƙarfafa ta. Amma wasu mazhabobin suna da wasu ra'ayukan daban-daban. Bai ga dacewa cewa duk sai an kawo waɗannan zantuttukan na sauran malamai ba. Da shi Imamu Shafi'i, shi Imamu Ibn Kathir inda ya tashi mazhabar Shafi'iyya ta fi ƙarfi. Don haka wasu lokuta yakan ƙarfafa ta, ba don yaɗuwarta, ba don ƙarfinta ba, sai don ƙarfin dalilinta ƙwarai. Da haka mazhabar Shafi'iyya, wannan abu suka ce na sarkin musulmi na da zaɓi cikin wa'annan abubuwa ɗin, shi ya fi zama daidai. Wallahu a'lam. Sannan Allah ya ce:
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan manzo, qul liman fi aydikum min al-asra, ka ce maribatattun yaƙin da ke hannunku, in ya alamin Allahu fi qulubikum khaira, in Allah ya san alkhairi a zukatanku, yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, to zai mayar muku da alkhairi, zai mayar muku da fiye da abin da aka karɓa a hannunku. Dan kada wani ya dawo yana cizon hannu, ce miliyan kaza na fanshi kaina kai. To don gudun cizon hannu, don gudun nadama, saboda Allah ya san akwai wanda za su musulunta cikin su daga baya, to sai ce a gaya musu, in dai Allah ya sa akwai alkhairi cikin zuciyarsu, to zai mayan musu da sama da kuɗin da suka bayar wajen fansar kansu. Abu na farko kenan da Allah zai musu. Wa yaghfir lakum, kuma ka gaya musu Allah zai gafarta muku. Wallahu ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jinkai. Wani daga cikin ribatattun yaƙin da ya dawo ya musulunta ya ce, wallahi Allah ya mani abin da ya alkawari, da duk kuɗin da bayan Allah ya ba da ninkin ba ninkin su, ya mayan man da ninkin ba ninkin su. Yanzu abin da nake jira shine gafara. Na kusa Allah bai saba alkawari ba, tunda magana duniya ce ta farko. To ya ga Allah ya cika alkawari, ya mayan mai da sama da abin da aka karɓa hannun shi. Yace na ga alkawarin farko ya cika, da biyun ma zai cika, dan Allah bai saba alkawari.
Gafarar da ya alƙawarin ta, ita ma za ta samu. Wannan kenan. Za mu zo mu ji wannan nan gaba. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wa in yuridu khiyanataka, in ko suna nufin yaudarar ka, faqad khana Allah min qabl, can da sun yaudara Allah, fa amkana minhum, Allah ya samu dama a kansu, ya ba ku zo ku kashe na kashewa ko kama na kamawa. Wallahu alimun hakim. Allah mai hikima ne, masani ne mai hikima. قال محمد بن إسحاق: حدثني العباس بن عبد الله بن مغفل عن بعض أهله عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم بدر، manzo Allah ya ce ranar Badar: إني قد عرفت أن أناسا من بني هاشم وغيرهم قد أخرجوا كرها لا حاجة لهم بقتالنا. Manzo Allah ya ce, jama'a, ni na san cikin mayakan nan akwai wanda ba da son shi aka fito da shi ba, kuma cikin dangina ne, cikin yan uwana ne, Banu Hashim. Ba su iya yaƙata, ba su da nufin yaƙata, ba su son yaƙi na. Zumuncin nan yana nan daram, duk da ba su musulunta suka bi ni ba, amma Allah ya san akwai wasu za su musulunta su bi ni. To amma lokacin da suke kafirai, akwai waɗanda tilasta su aka yi, ba su nufin yaƙi. Faman laqiya minkum ahadan minhum, to duk wanda ya haɗu ɗaya daga cikinsu, ai min bani Hashim, cikin Banu Hashim, fa innahu kad fa innama fala yaqtulu, kai fala yaqtulu. To duk cikin ku sahabbaina, wanda ya haɗu da ƴan uwana, dangina cikin Bani Hashim, to kada wanda ya kai mai sara ya kashe shi. Na gaya muku ba da manufarsu suka fito ba, ba da son su suka yaƙe ni ba. Da haka a hirɗinku kada wani ya taɓa su. Wa man laqiya Abal Bukhtari bin Hashim fala yaqtuluhu. Wanda kuma ya haɗu da Abul Bukhtari ibn Hashim, shi ma kada a taɓa shi, kada wani ya kashe shi. Wa man laqiya al-Abbas bin Abdul Muttalib fala yaqtuluhu. Haka baffana al-Abbas dan Abdul Muttalib, duk wanda ya haɗu da shi kada ya taɓa shi, kada ya kashe shi. Fa innahu innama ukhrij mustakrahan. Domin shi al-Abbas shi ma ai fito da shi aka yi cikin tilas, fito da shi aka yi baya so. Qala Abu Hudhaifa ibn Utba: anaqtulu aba'ana wa abna'ana wa ikhwanana wa ashiratana wa natruk al-Abbas? Sunan ce, hawa ya Rasulullahi, ya za mu kashe uwayenmu da suka haife mu, da 'ya'yanmu da muka haifa, da danginmu, 'yan uwanmu, da kabilarmu? Muna ji muna duk muka kashe su, amma ce mu bar Abbas. Wallahi la in laqituhu la aljamannahu bi sayfi. Ce ni kan wallahi na haɗu da shi, ba abin da zai raba ni sai takobi. Zan kai mai sara da takobi kawai. Fa balagat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma kun sani ba gaban manzo Allah ya faɗi wannan magana ba. Eh, dan ba wanda ya sai faɗi irin wannan gaban manzo Allah yana mu'mini, ba wanda ya sai faɗi wannan. Labari ne ya kai mashi ga abin da annabi ya ce. Wanda suka kai mai labari su ke gaya ma wannan magana. To sai labari ya dawo manzo Allah. Faqala li Umar ibn al-Khattab: ya Aba Hafs. Qala Umar: wallahi innahu la awwal yawmin kannani fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce masa, ya aba, ya kai baban Hafsa. Ka san mu Hafsa muke cewa, alhali Hafs daban, Hafsa daban. Kwarai, Hafs namiji ne, Hafsa mace ce. Amma muka zo hadisin abu da sai mu ce an karɓo daga baban Hafsa. A ba Hafsa ba ne, baban Hafs ne. To sai Umar ya ce alkunya ta kenan, manzo Allah bai taɓa kira na da wannan alkunya ba sai yau. Ya ce mai ya kai baban Hafs. Ai kaga Hafs namiji ne, ba Hafsa ba. Hafsa kuma mace ce. Da ba gaya ma 'yan Islamiyya baban Hafsa, a baban Hafsu ne. Eh. Atadribu wajha amma Umar, kana iya bugun fuskar ammin manzan Allah, babban manzan Allah, kana bugun shi da takobi? Fa qala Umar: ya Rasulullah, i'zan li fa adrib unuqa. Yace eh, in kama izini kam, in kama izini kake ce in kashe shi, ai babu ba fashi. Eh, da haka ma izini. Yana tunanin kamar annabi na son ya ji zai iya. Ce eh, in duka ka umarce ni zan iya. Fa wallahi laqad nafaqa. Yace ai munafiki ne, yayi munafunci. Kwarai, da haka in ka bani umarni zan kashe shi. Daidai muke ko? Fakana Abu Huzaifa yaqulu ba'da dhalika: wallahi ma amana min tilka al-kalima allati qultu wala azalu minha khaifan illa an yukaffiraha Allahu anni bi shahadati. فقتل يوم اليمامة شهيدا رضي الله عنه. Wanda ya faɗo can magana na farko wani ne da ake ce ma Huzaifa. To daga ba sai dawo yana da dama faɗin wannan magana, tun da annabi ya ce dangin shi ka taɓa su, kuma shi ce tunda sun taɓa uwayensu da ɗiyansu da ƴan uwansu da ƙabilunsu, me zai hana su kashe wani wanda ba su, tunda dukkan addini guda suke, dukkan kafirci suke. Daga ba sai gano wannan magana kuskure ce, sai ce wannan magana babu abin zai karkare man zunubin ta sai in na mutu shahidi a wajen yaki. Sai ko Allah ya masa haka, a yaƙin Yamama aka kashe shi shahida, aka kashe shi wanda ya shahada, domin kusa shi shahidi ana gafarta masa duk zunubansa. Kuma wannan ba ce ɗabi'ar sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji.
To bari mu karanta ko tambaya ɗaya kan kallon. Wannan ce akan makallahu me ya tabbata a sunna bayan ɗaura ma mutum aure kafin ya kusanci iyalin shi?
Abin da ya tabbata shine akwai nafila raka'a biyu wanda hadisi ya tabbata akan wannan da ango zai yi da amaryarsa kafin ya kusance ta, saboda samun albarka da ɗorewar zamantakewa. Abu na biyu shine yin addu'a, ya kama farkon goshinta ya ce: Allahumma as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alayhi. Sai kuma shayar da ita nono, ya je da nono ya sha, bai bata kuma ta sha. Wannan yana cikin ayyukan manzon Allah na aikace. Wancan kuma yana cikin umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah da yin addu'a bayan an kama goshinta. Shayar da nono wannan kuma aiki ne aikace da manzon Allah ya yi. Dole su suka kamata. Daga nan kuma sai ya sha hannunsa da iyalinsa.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirin Alkur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shan Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sayyid Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri tare da mataimakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.